Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Maganin kantar hannu. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. ‘Yar uwa, kar ki zamar da hannunki mai kanta, wanda ko shafar mijinki kike yi, zai ji kamar kina kartarsa da reza, babu laushi babu taushi. To sirrin wannan shi ne, sai ki samu waɗannan mahaɗan domin samun laushi. Na farko, ki samu zuma, na biyu, man lauzu, na uku, ƙwanduwar ƙwai. Za ki samu zuma mai kyau tare da man lauzu, sai ki fasa ƙwai, ki yi amfani da ƙwanduwar ƙwan, sai ki zuba a ciki, ki juya ki rinƙa shafawa a hannun safe da yamma. Za ki ga yadda hannunki zai yi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Allah ya sa a dace, amin. Bushewar jiki. ‘Yar uwa, kada ki bar jikinki ya rinƙa bushewa da yaushi, kamar ba jini a jikinki. Ki zama mai taushin fata da laushin fata kamar auduga. Sirrin shi ne a samu waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, zuma. Na biyu, garin alkama. Na uku, ƙwanduwar ƙwai. Na huɗu, man zaitun. Na biyar, ruwa. Yadda za a yi shi ne, da farko a samu zuma mai kyau, sai a zuba ruwa tare da ƙwanduwar ƙwai ɗanya da kuma garin alkama tare da man zaitun, sai a haɗa su waje ɗaya a jujjuya, a rinƙa shafe fatar jiki da shi.